الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله سبحانك اللهم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya sake haɗa fuskokinmu a wannan wuri mai albarka, a wannan masallaci, a yini na biyu na wannan wata, watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1438, wanda ya yi daidai da 28 ga watan 5, 2017 miladiya. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki bisa ga wannan dama da kuma wannan horewa da ya mana na ganin wannan wata mai albarka da kuma azumtarsa. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa akan ayyuka na ibada da kuma sanya albarka a ciki, ya karɓa a cikin yalwar rahamarsa. A jiya mun tsaya akan aya ta 270 daidai a cikin Suratul Baqara. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha ya'lamuhu wa ma lil-zalimin min ansar. Za mu tashi insha Allah akan aya ta 271, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi. Kafin haka akwai wata sanarwa wadda ɗan uwa mai asibiti mai kuma kemis nan kusa da mu ya kawo domin sanar da 'yan uwa cewa asibitinsa zai ba da gwaji na maganin na lalura ko kuma cuta ko rashin lafiya ta diabetes, da kuma test na malaria, da kuma test na tsutsotsin ciki, da kuma hawan jini, daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma a tsawon wannan watan Ramadan, a kyauta, gudunmawarsa ga addinin Musulunci. Ko shakka babu wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ga ɗan uwa musulmi a ciki, girmamawa da karramawa ga wannan wata mai albarka. Tare da dai rashin lafiya ce ba a fata, Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya, amma dai kuma ba da wannan taimako ba ƙaramin alkhairi ba ne ga al'ummar musulmi, sannan kuma ba ƙaramin alkhairi ba ne ga ayyuka ire-iren waɗannan na taimakon wato kai da kai. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara ma asibitinsa ɗaukaka da albarka, ya ƙara ma dukiyarsa albarka, ya kuma ba mu lafiya ga baki ɗaya. A gane gwaji na diabetes, gwaji na malaria, gwaji na tsutsotsin ciki, da kuma gwaji na hawan jini. Allah ya ba mu lafiya daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 5 na maraice. Allah ya sa mu dace. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
In tubdu sadaqati fa ni'ma hi. Idan kuka bayyana da sadaka a lokacin babata, fa ni'ma hi, To madalla da wannan sadaka, madalla da sadakar da aka yi inda an yi dan Allah ko da an bayyana. Wa in tukfuha, amma idan kuka asirta kuka ɓoye a lokacin badawa, wa tu'tuha al-fuqara, kuma kuka ba da wannan sadaka ya zuwa fakirai, fa huwa khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi daga badawa a bayyane. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, Ubangiji madaukakin sarki ya ce to kuma a dalilin ba da sadakar Allah madaukakin sarki zai yafe muku wasu daga cikin abubuwa waɗanda kuka yi bisa ga kuskure, munanan ayyuka. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah madaukakin sarki gwani ne, masani ne ba da labari ga dukkan abin da bayi suke aikatawa. Wannan aya ya ɗan uwa tana shimfiɗa mana wata shimfiɗa dangane da hukuncin ba da sadaka. A sadaka a nan yana nufin sadaka sawa'un sadaka ta farilla ko kuma sadaka ta nafila. Idan aka ce sadaka ta farilla yana nufin zakka, ba da haƙƙin Allah. Idan kuma aka ce ta nafila yana nufin ba da sadaka ga mutanen da suka cancanci a ba su. Ittifaqan malamai suna tafiya akan cewa zakka ba da ta a bayyane shine mafi alkhairi da bisa ga ba da ta a ɓoye, domin wasu hikimomi da ke ƙarƙashin yin haka. Abu na farko, ba da zakka haƙƙin Allah na farilla idan aka yi shi a bayyane yana fitar da wanda ya ba da zakkar daga zargi na al'umma, domin in ba haka ba zai zauna a ƙarƙashin zargin baya badawa. Kuma idan da akwai gwamnati ta musulunci, akwai hukunci da ake tanadi ga dukkan mutumin da ake ma wannan zato kuma aka tabbatar da cewa lallai baya badawa. Abu na biyu, yana bayyana da shi'ar na musulunci. Musulunci addini ne na taimakon kai da kai, addini ne wanda yake da tsari da an bi shi da babu talauci, da babu yunwa, da babu huntunci. Addini ne na wanda ke da ya taimaka ma wanda baya da. Addini ne wanda bai taɓa yadda ko ƙarfafa mutum mai samu ya zama daga shi sai iyalansa sai 'ya'yansa ko kuma sai makusantansa ba. A'a, addini ne wanda ya bayyana da cewa dukkan samun da ke hannun mutum tsaro yake yi, gadi ne, wakili ne na Allah. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Saboda haka da an bi wannan tsarin da an warkar da damuwa da ke cikin mutane. To ba da zakka a bayyane ko sanarwar ma za a ba da zakka, mabukata su taru waɗanda musulunci ya ce a ba da, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha, a tantance su a ba su. Wani abu ne wanda yake nuna musulunci ya bambanta da dukkan addinai waɗanda ba sa da irin wannan. Kaga idan kuma an yi ɓoye ba za a samu haka ba. Da sauran abubuwa da malamai suka bayyana wanda ke nuna ba da zakka ta farilla an fi son a yi a bayyane a maimakon a yi a ɓoye. To amma sadaka ta nafila ita kuma ba da ta a ɓoye shine mafi alkhairi, shine mafi fici bisa ga ba da ta a bayyane. Saboda haka sai wannan aya ta fi bayyana mana hukuncin ba da sadaka ta nafila. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi. Idan kun ba da sadaka a bayyane to ba za a ce ba ta yi ba, domin Allah yana jibin zuciyar mai ba da sadaka ne. Niyyarsa ya yi dan Allah ne da ikhlasi yayi, wannan kuma bambancewa da ganewa a wajen Allah yake. Idan ya yi dan Allah sai Allah ya ba shi ladan gwargwadon niyyarsa. Idan kuma ya yi dan wani abu to fa niyyatuhu ila ma hajara ilayhi, ma'ana abin da dai yayi niyya ita ce za a samu akan abin da yake aiki akai. Amma ko shakka babu idan da za a ɓoye fa huwa khairun lakum. Aya farko ta ce fa ni'ma hi, idan an yi haka nan to madalla, ba laifi. Duk abin da aka ce ma ba laifi ko akwai ɗan laifin kenan. Duk abin da kuma aka ce to madalla, ma'ana eh din amma wa Allah akwai wani ɗan alamar tambaya a kai. Wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara, idan kuma kuka ɓoye kuka ba da waɗannan sadakar ga talaka wanda ke da cincintar a bashi, fa huwa khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi a gare ku idan kun yi haka. A cikin wannan yanki na aya akwai bayanin cewa ɓoye sadaka a ba da ta shine mafi alkhairi ga mai ba da sadaka, Sannan mafi alkhairi ga wanda ake ba da sadakar ya zuwa gare shi. Mafi alkhairi ga mai ba da sadaka domin ya fi samar masa da ikhlasi da tsarkin niyya. Duk abin da kai a ɓoye ana sa ran kayi ne ba don komi ba sai dan Rabbul Alamin, sai dan Ubangiji tare kai, domin ba ka yi a bayyana ba balle shaitan ya shiga ya gurɓata maka ko ya ɓata maka niyya. Sannan kuma lokacin da ka ba shi wanda ke da buƙatar a ɓoye, shi ma ka taimaka masa, domin ba wanda ya san yana da, balle a zo a yi taron dangi a can ne gaba ke ɗaya. Ka san nan yawan abin da ke faruwa ke yanzu. Idan wani ɗan uwa ko wani aboki ko wani ya samu wani wuri, musamman a mukamai ko matsayi na gwamnati inda yake iya sakata a lokacin da ake sakata, domin yanzu ai babu sakata ko ba haka ba, a lokacin da ake sa hannu ana ɗebowa a kwashe lafiya. To in an samu wannan, sauran jama'a da dangi da 'yan anguwa sai a yi ta motsa, a cika motoci a je murna, domin an samu wurin da za a in ya sa ta shi kuma a sakace shi, a za haka za a yi ta tafiya. To kaga tunda abun a bayyane yake ba zai iya samu zaman lafiya, amma lokacin da samu ya zama koyayye, to mutum zai tsaya ya natsu yayi abin da ya kamata. Talaka marashi kana son ka taimake shi, sai ka zo cikin jama'a ka ɗauki miliyan 1 ka bashi, ya shiga gida ga makwabta na kallo, anya ya fito ya ba su nasu ko ba haka, sai sun shaida, sai su ma sun samu. To amma in shi kadai aka ba daga shi sai shi, wala Allah ya amfani da shi wajen jarin da shekara mai zuwa shi ma sai ya ba da ko zakka ko kuma ya ba da sadaka. Yana daga cikin ɗabi'o'i na wasu masu hukunci ba tare da an fito ba a wasu jihohi, duk sanda suka dawo aka taro su daga airport, abin da suka yi shine sai sun jibi inda taron mutane yake, sai su ɗauko dunkulen kuɗi su watsa, sai talakawa a yi ana faɗa ana dambe ana jima jina rauni wajen kuɗin, su kuma suna dariya. Kaga wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau, domin watsa kuɗi a cikin mutane, wani ya ji ciwo, wani ya karye, kuma kuɗin nan asalinsu na talakawa ne, amma kuma ana watsa musu, an mai da su kaji, an mai da su dabbobi, saboda kuma talauci da rashin ya za a yi, kowa neman yake ya samu abin da zai samu. To wannan yana daga cikin duk fa'ida da ake son mu gane wajen in za ka ba da sadaka, in za ka taimaki ɗan uwa, in za ka taimaki aboki, da dukkan nau'i na taimako, to yi ƙoƙari ka yi shi a ɓoye. Fa huwa khairul lakum ay lil mu'ti wallazi yaqbal. Alkhairi ya fi ga wanda ke badawa da kuma wanda aka ba, domin ga ikhlasi, ga niyya ta ƙwarai, ga kuma fatar an yi dan Allah, ga shi kuma ba shi damar ya amfani da shi cikin natsuwa da tsanaki, ba za a yi taron dangi a ƙarar da shi ba, wala Allah shi ba ma zai samu komai ba. Saboda haka hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ke cikin Bukhari da Muslim, Imam Abu Huraira shi ya rawaito hadisin, yake faɗa mana wasu mutane guda bakwai waɗanda Allah yake sanya su a ƙarƙashin inuwa a ranar da babu inuwa sai inuwarsa, domin matsayinsu, domin darajarsu. A cikin waɗannan mutane guda bakwai akwai mutumin da muke magana a kansa a yanzu, sai dai da yake nau'i ne na karatu, bari mu faɗi mutanen guda bakwai domin ƙoƙarin shiga cikinsu. In mutum baya a na ɗaya ya shiga na biyu, na uku ko na huɗu ko na biyar ko na shida ko na bakwai, Allah ya samu dace. Hadisin yake cewa sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluh. Mutane guda bakwai Allah Ubangiji madaukakin sarki zai musu inuwa a ranar alkiyama, ranar firgici, ranar tashin hankali, a ranar da babu inuwa sai fa inuwa ta Allah. Sai aka gano su mutanen nan guda bakwai: Imamu na adil, shugaba adil, mai gaskiya, mai amana, mai ba mu abuta haƙƙi haƙƙi, mai yin ƙoƙarin taimakon dukkan wanda ya kamata a taimaka bisa gaskiya ba bisa ga zaɓin kai ko son zuciya ba, yana cikin masu wannan inuwa ta Ubangiji ranar alkiyama. Wa shabun nasha'a fi ibadatillah, da matashi wanda ya tashi shi bai san komai ba sai bautar Allah, sallah, azumi, zakka, karatun alqur'ani, biyayya ga mahaifa, da'a, sada zumunta, aikin sa kenan, yana cikin waɗanda ke da wannan daraja na inuwar Ubangiji a ranar gobe alkiyama. Wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, da mutane guda biyu, mazaje guda biyu. A yi lura ɗan uwa, idan aka ce mazaje guda biyu a nan ba ana nufin banda mata ba, an yi amfani da kalmar da tafi rinjaye. Idan aka ce mazaje ma'ana har da matan su ma in sun yi irin aikin haka.
Mutane ko kuma mazaje guda biyu waɗanda suka so juna ba don komai ba sai don Allah. So da ƙauna saboda Allah, ba don dukiya ba, ba don matsayi ba, ba don wani abin duniya ba, ba don wani dabara ko wayo ba, a'a, so saboda Allah shine ya haɗa su, son juna saboda Allah, kuma akan haka suka rayu, akan haka suka rabu. Waɗannan suna cikin waɗanda Allah ke mai inuwa ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Wa rajulun qalbuhu muta'alliqun bil masajid, da kuma mutumin da shi zuciyarsa tana da alaka da masallaci. Shi kullum masallaci, ina fito masallaci, ina za ka masallaci, kana ina masallaci, a ina zan same ka masallaci. Akwai irin waɗannan mutane, kwanciyar hankalinsu na masallaci. Ko yaushe suna diba agogo su ga wani lokaci ya kusa na sallah, a kira sallah, ko kuma su ɗauki buta su yi arwalla. Allah Ubangiji ya ba mu zuciya mai da alaka da masallaci, zuciya mai baɗi. Waɗannan ko kuma waɗannan mutane masu wannan sifa su ma suna cikin waɗanda ke shiga ƙarƙashin inuwar Ubangiji a ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, da kuma mutumin da ya tuna Allah shi kadai sai ya yi kuka, idan sai ya zubda hawaye saboda ambaton Allah. Ba a ce cikin taro ba, ba a ce ana cikin sallah ba, ba a ce a gaban masu hukunci ba. Zakar Allah khaliyan, kaga babu wani maganar riya a ciki. Ba a tunanin mutumin da shi kadai a ɗakinsa, babu wani makwabci mai jinsa, ya tashi yana karatun Alƙur'ani da dare ko kuma ɓoyayyen lokaci, ko yana sallah, yana yi idanunsa na zub da hawaye. Ana sa ran waɗannan hawaye na imani ne, hawaye na imani kuma ba sa zuba a banza. Saboda haka zai shiga cikin ƙarƙashin bayi waɗanda za su samu inuwar Allah a ranar da babu inuwa sai inuwar Ubangiji. Wa rajulun da'atuhu imra'a zatu mansabin wa jamal fa qala inni akhafu Allah. Na shida shine mutumin da wata mata ma'abuciyar matsayi da daraja da kyawu, ga kuɗi, ga kyawu, ga matsayi, ga kuma natsuwa, ga kwanciyar hankali, ga asiri rihe, ta kira shi domin ya yi alfasha da ita don ya saba ma Ubangiji, a inda babu wanda zai gan shi kuma babu inda zai kunyata, amma tsoron Allah ne kaɗai ya hana sa. Faqala inni akhafu Allah. Wannan shi ma yana cikin mutane bakwai waɗanda za su samu inuwa. Na bakwai, wanda kuma shi ne yake mahallin shahid a wajen karatunmu na yau, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da mutumin da yayi sadaka da sadaka ya ɓoye, saboda ɓoyewa dan yi dan Allah, hannunsa na hagu ma bai san abin da dama ya ba da ba. Kaga waɗannan mutane suna cikin wannan daraja domin yabon da Allah ya masu da kuma kyawun aikin su Allah ya karɓa. Sadaka ana son in mutum zai ba da ta, ya ba da ita da wannan sifa ta ɓoyewa. Za mu gani cewa a ƙasashe inda musulunci yake da ƙarfi, ire-iren waɗannan abubuwa suna da yawa. Mutumin da ya saba zuwa Makka, musamman a garin Madina, za ka sha ganin lokacin da mutum zai zo ya lulluɓe fuska ko bai san karansa, ya kuma miƙa maka kuɗi, mazan kuɗi in ji Hausawa, ma'ana ba matan kuɗi ba, ba ƙanana ba, ya baka, bai son ka ga fuskarsa, bai son ka ga fuskarsa, kuma ba godiyarka yake so ba. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba wasu yake gobe ka tare a gidansa ba kai fada domin a sa ka a cikin listin waɗanda za a ba in abu ya samu nan gaba. Ba so yake kai gaugawa ba da kai da danginka da ƴan uwanka da maƙwabtanka, ku zo mu je godiya. A nan ba zakka ma in an ba da sai ka je godiya, in baka je godiya ba, ba sai dai ka je asalansa. Wani lokacin godiyar ta kama ba ta isa, sai an haɗa da godiyar wasu jama'a, a yi mota a je godiya. Wai zakka haƙƙin Allah an fitar, kuma a yi mota a je godiya, maimakon shi wanda aka karɓan ya gode ma wanda ya karɓa. Domin duk wanda ya yarda ya karɓi zakkarka, ai ya taimaka maka. Domin zakka matattara ce ta dauɗa, inna ma hiya min awsakhin nas. Saboda haka karɓar zakka ba wani gata ba ne, ba wani jin daɗi ba ne, ba wani wato morewa ba ne. Lalura ke sa a karɓa, da kuma lalura ta ƙare mutum ya maza ya fita daga cikin lalura. Dauɗa ce ta dukiya da ake fitarwa, shine sai a ba da ita ga talakawa da miskinai da mabukata.
To kaga wanda ya yarda ya zama na shi ne wurin da za ka tsarkake dukiyarka da shi, inda ba shi da ka samu matsala ba za ka samu tsarkake dukiyarka ba, ai ya taimaka maka. Kamata ya in ka ba shi kuma ka ce ka gode, ba shi ne zai haɗa mutane a zo godiya ba. Hakan nan ya ɗan uwa, maganar sadaka a irin yanayin abubuwan da ke faruwa a cikin yanzu, in dai kana son sadaka ta girma ce gwaɓi, to a haɗa taro a shirya lanci, a kira mutane, wani ya zo ce ya ba da kaza, wani ya zo ce ya ba, wani ma ba zai ba da ba, in dai an faɗi shi kenan. Ai ta bibiya, wani lokaci sai an kashe kusa da kuɗin da aka ce an ba da kafin a samu su hito. Amma ga Alƙur'ani yana ce mana in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Shine mafi alkhairi a cikin al'umma ta musulmi. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Idan kun yi hakan nan, Allah Ubangiji zai yafe maku kurakuranku. A lokacin ne sadaka za ta zama dalili na yafe kuskure, domin ta cika sharuɗa ta kuma zama karɓaɓɓa a wurin Ubangiji. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne ga abin da ake aikatawa. In an yi dansa ya sani, in ma ba dan shi aka yi ba ya sani, idan an ba da dan riya an sani, ya sani, idan kuma an ba da dansa ko da a bayyane aka yi, Allah Ubangiji ya sani, zai kuma ba da lada, zai biya duk waɗanda suka yi saboda neman yardarsa. Allah ya karɓa mana sadakar da muke yi, ya ba mu ikon yi dansa, ya kuma ba mu ikhlasi. Allah ya samu dace. Na'am.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Ba wajibi ba ne akan ka, ba kuma nauyi ne akan ka ba ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam shiryar da mutane. Shiriya ta Allah ce, shi ke shiryar da wanda ya so. Ba ka iya tilasta mutane su shiriya, ba kuma wajibin ka ba ne ka tilasta su su shiriya. Walakin Allah yahdi man yasha. Sai dai fa Allah shine yake shiryar da wanda ya so. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi to ku sani dan kanku kuka yi ma. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. Sannan kuma ku sani babu abin da za ku bayar ya zama infaki karɓaɓɓe a ido na shari'a da ma'auni na shari'a sai idan an yi dan neman yardar Allah. Mana duk wanda aka yi ba dan neman yardar Allah ba bai zama infaki ba, baya kuma cikin abin da ake karɓa a matsayin abin da Allah zai ba da lada a kansa. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Sannan duk abin da kuka ciyar na alkhairi za a cika muku ladarsa, ba kuma za a zalunce ku ba, domin kun ba Ubangiji sarki wanda yake baya zalunci. Wannan ayar har ila yau tana ƙara tabbatar mana da bayani dangane da abin da ake cewa al-infaq. Amma kafin nan sai Allah ya yi shimfiɗa yake fahimtar da manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ita fa shari'a a hannun Allah take. I da saƙo ne wajibi akan manzo. In alayka illa al-balagh wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. I da saƙo kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya i da saƙo, ya kuma bayyana masahabbai sun kuma zanto shaidu akan cewa ya i da saƙo. Amma shari'a Allah shi ke shirya da mutane. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba ka iya shiryar da wanda ka so, Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu, Allah ya tsare mu daga bata. Wanda Allah ya shirya shine shiryayye, wanda kuma ya bace babu wanda ke iya shiryar da shi. Idan da manzo sallallahu alaihi wasallam yana da iko da ƙarfi da kuma damar shiryar da wani, da ya shiryar da Abu Talib, kamar yadda tarihin musulunci yake nuna. Ji irin gudunmawar da ya ba da na wajen kariya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, na wajen taimakonsa, Na wajen tsayawa tsayin daka wajen ba shi duk abin da yake so na abin da ya rasa na uwaye da waɗanda suka rene shi a ƙarshen rayuwa. Gashi yana sharafa, ransa zai fita. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka ce la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah. Abinda nake so ya kai amina, ka ce la ilaha illallah, ka ce kawai. In ka faɗi wannan kalma, kalma ce wadda zan amfani da ita in nemi ceto, in tsaya in nemi ceto, in kuma nemi sassabci a gaban Ubangiji saboda faɗinta. Ya yi yunƙuri zai faɗi, a gabansa akwai manya-manyan gumaguman kafirai irin su Abu Jahal da sauransu. Sai suke ce masa a targaba an millata abika wa jaddik, sai yanzu ba shi za a yi kyakkyawar cikawa a nasu fahimta, sai yanzu ne za ka ɓata tafiya, za ka bar addinin uwaye da kakanni. A ƙarshe dai bai faɗi ba, amma gashi a cikin lafuzansa yana nuna ya yarda da manzo, ya kuma sanya mai suna Amin, ya kuma yarda da ambatansa da ake amintacce, ya kuma tsaya tsayin daka. Fasda bi amrika ma alayka ghadabatun wa Bishir bi zaka wa qarra minka uyuna. Yana cewa lallai ina rantsuwa ba yadda za a wani ya zo ya taba ka sai fa idan an kashe ni kuma an sa ni a kabari. Wallahi lan yasilu ilayka hatta uwasada fi turabi dafina. Yace ba abin da za su iya yi maka in fa kaga an taba ka ko an ci mutuncinka, to fa an kashe ni ne an sa ni a kabari. Amma da duka irin waɗannan maganganu, tarihin musulunci cike yake da ban tausayi, bai furta kalmar shahada ba, haka nan ya koma. Kaga kenan inda manzo yana da ikon shiryar da wani da ya fara a wannan. Sai aya take cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saboda haka mu roki Allah ya shiryar da mu, ya shiryar mana da iyalanmu, ya shiryar mana da ƴaƴanmu, ya shiryar mana da ƴan uwanmu da danginmu. Da yawa abin mamaki na faruwa a inda baka tsammanin ɓata sai ka ganta, a inda kuma ba a tsammanin shiriya sai a gani, domin abu ne wanda yake a hannun Allah. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Bayan ayar ta shimfiɗa game da shari'a, sai take bayyana cewa mutum ma ya samu ɗaukar wani abu daga cikin dukiyarsa ya ba da, ita ma shari'a ce ta Allah. Domin da yawa wanda Allah ya ba dukiya mai yawa, amma ƙoƙarin yake ya ƙwace ta talaka ya haɗa da nashi. A duk sanda aka nemi taimako a wurinsa, zuciyarsa talauci ke cike fiye da ma talaucin da ke cikin zuciyar talaka. Ashe ma mutum ya zama yana da dukiyar da zai iya taimaka ma ɗan uwa, ya taimaka ma addini, ya taimaka ma waɗanda suka cancanci taimako, ita ma wata shari'a ce daga wajen Allah. Babu wanda ke iya wannan sai Allah. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam da yake ƙoƙarin jawo mutane da hankaltar da su da lura da su su yi infaqi fi sabilillah, ya sani fa ba zai iya sa mutane su yi ba sai fa waɗanda Allah ya shiryar domin su yi wannan. Sannan kuma mu sani wa ma tunfiqun min shay'in fali anfusikum min khairin fali anfusikum. Duk abin da mutum ya ba da na alkhairi, kalmar khair ta zo da siran nakira domin ta nuna komi karanci. A musulunci ba kaɗan, Allah ba ya rena kaɗan, amma abin da ake so ka ba da abin da kake iyawa. Allah ya san wanda ya ɓoye ya ba da kaɗan, ya kuma san wanda ya ba da gwargwadon imaninsa. Ko shakka babu ba za a zama daidai ba da mutumin da ya ɗauko matattar riga ya ba da da wanda ya ɗauko sabuwa ko kuma sabon yadi ya ba da. Amma idan abin da mutum ke iyawa kenan, to Allah ya sani. Amma mutum ya sani lokacin da ka ba da fa aljanna kuma kake nema, aljanna kuma ba abin wasa bace. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Duk abin da zaka ba da ya zama abin da kake so kuma ana so, abu wanda shari'a ta yadda a ba da shi, abu wanda kuma yake da kima yake da daraja, sannan kana so ka ba da shi, kuma Ubangiji sai ya saka maka da linki, ya rubanya maka lada a saman lada. Shi yasa ya zo min khairin komi kaɗan, kuma aka zo da min ta tab'idiyya, wato komi karanci daga cikin abin da Allah ya baka. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. Sannan duk abin da kuke badawa ba zai zama infaki ba sai in an yi shi dan Allah, dan neman yardar Allah, dan neman kusancin Ubangiji, dan neman Ubangiji madaukakin sarki ya ba da lada, domin shi ma infaki ibada ce, kuma an halice mu dan mu yi bauta. To kaga kenan idan mutum ya ba da dan a faɗi, to kenan bai zama infaki ba. In ya ba da dan a yabe shi ko dan a yi turuwa a mai godiya, Allah ba zai ba da lada a kai ba, ba zai zama karɓaɓɓe ba. Komi yawan dukiyar da aka ba da, komi tarin Abin da aka ba da in dai ba idan Allah ba ya zama aikin banza. A wannan matakin yake da kyau mu ambato hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, wanda lokacin da Imam Abu Hurairah zai ambace shi sai da ya suma har sau uku domin girma da kuma haɗari na saƙon da ke cikin wannan hadisi. Abu Hurairah yake cewa wallahi zan ba ku labari na abin da na ji shi daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, na san shi kuma na yi ƙoƙarin aiki da shi. Sai ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya faɗi ya suma, ba zai iya faɗi ba. A yayyafa mai ruwa ya tashi ya falka, sannan kuma ya sake cewa ya yunƙura zai faɗi zai sake suma. Sai da ya suma sau uku a jere. Ka ji bayan Allah wajen ida saƙon Allah suke suma, wajen su faɗi hadisi na saƙon Allah, amma suke suma, wanda idan da lokaci ne, idan da suman ya dace da lokaci da sai a rasu akan hanya. Girman saƙon. Ƙarshe dai da Allah ya taimaka masa sai ya yi da hadisi, yake cewa farkon mutanen da za a yi hukunci a gaban Allah a gobe alkiyama mutane ne guda uku. Na farkon su shine mutumin da Ubangiji madaukakin sarki ya ma baiwar samun shahada wanda kowa ke nema a fagen yaki, ya buga aka buge shi, ya kashe, a ƙarshe kuma aka kashe shi, ya zama shahidi fi sabilillah. Mutane kai tsaye suna kallon shi dan aljanna. A gobe alkiyama zai tashi a gaban Allah ya gane ladarsa da ni'imar ta gata, ita ma ni'imar ta gane shi, yana murna ga ta taso mai, ba shi ba ma ko na kusa da shi ana ganin ya tsira. Yana zuwa sai a tambaye shi akan me kai yaƙi, yaƙin da kai saboda wa kai? Ya ce ya yi yaƙi don ɗaukar kalmar Allah, ya yi yaƙi don Allah. Sai Ubangiji ya ce ka zabta, ƙarya kake. Mala'iku ma su ce ka zabta, ƙarya kake. Amma ka yi yaƙi ne don a ce gwarzo, sadauki, jarumi, kuma an faɗi kuma shine ladarka, ba ka da komai. Sai a umarni da shi a jefa shi cikin wuta, wal iyadu billahi. Mutum na biyu shine mutumin da Allah ya baiwa baiwa ta ilimi, musamman kuma baiwa ta karatun Alƙur'ani. Allah ya tsare. Allah ya bashi wannan, amma kuma sai yake yi don a ce makaranci, gwani, ya iya. Haka zai karatun ya rayu, a ranar alkiyama ya gane ni'imarsa, ni'imarsa ta gane shi, ta zo masa a ce a dan me kai karatu? Ya ce ya Ubangiji karatu fika, na yi karatu don ka, don neman yardarka. Shi ma a ƙaryata shi a ce kazabta kazabta, wa inna ma qara'ta li yuqala qari wa qad qila. Kai karatu ne dan a ce makaranci, dan a ce gwani, to kuma da aka faɗin nan shine ladarka, saboda haka baka da komai. Shi ma a jefa shi wata, wal iyazu billahi. Mutum na uku shine wanda Allah ya baiwa dukiya, ya yarwata masa, ya ba shi dukiya, amma kuma duk kyautar da yake, duk badawar da yake, yana badawa ne dan a ce ya ba da, dan a yabe shi, ba dan Allah ba. Shi ma a tambaye shi bayan ya gane ni'imarsa, ni'imarsa ta gane sa. A ƙarshe a ƙaryata shi da abin da yake cewa ya ba da dan Allah, ka ba da ne dan a faɗi, an faɗi kuma shine rabon ka. Ya ɗan uwa, wannan hadisi hadisi ne mai ban firgici wanda ke sa mu mu riƙa lura da abin da muke aikatawa. Da mutum ya yawaita aiki ba ikhlasi, gara ma bai yi ba, gara ma bai wahal da kansa ba, wala Allah ya samu ceto ta wani gefe. Amma gashi ana kyautata ma mutum zato, amma rashin ikhlasi ya ɓata, don ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Shi yasa aya take ce mana wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. Babu infaki wanda yake yardadde karɓaɓɓe a ma'auni na shari'a wanda zai amfani mai yin sa in dai ba an yi dan Allah ba. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. A ƙarshe ayar take cewa duk kuma abin da kuka ba da na alkhairi to za a cika muku, za a ba ku lada bisa ga alƙawarin Allah, ba za a zalunce ku ba. Wannan lada a nan tana nufin bisa ga ƙa'idar da Ubangiji ya sanya ga dukkan aikin alkhairi ana linka shi sau 10 a matakin farko. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Kenan in ka ba da sadaka ɗaya za a linka maka wannan ladar sau 10. Ya danganta ga yadda Ubangiji ya karɓa, wani lokaci sau 70, wani lokaci sau 700.
Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila, mun karanta a bara. Wannan sai yake nuna mana za a iya alinka maka har so 700 har zuwa linki linki mai yawa. Ba za a zalunce ka da komi ba, domin kayi wato hulɗa da Ubangiji mai adalci da sarki mai riƙon amana, wanda sai dai ya daɗa maka. Man zallazi yuridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Ba za a tozartar maka ba, ba za kuma a rage maka ladarka ba. Abinda ake so dai ka ba da abin da Allah yake so, ka ba da abin da kai ma kake so, sannan ka ba da abin da shari'a ta ce a ba da, sannan ka yi ƙoƙari ka kwatanta gwargwadon imaninka, kada ka zama mai rowa, kada kuma ka zama mai miƙawa, ka kuma ka zauna kana wayo Allah. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kull al-bast fataq'uda maluman mahsura. Sannan in zaka ba da ka lura da wanda zaka ba da gwargwadon iya abin da kake iya fahimta. Mabukaci ne, fakiri ne, mai neman taimako ne, kada ka je ka ba da inda bai dace ba in dai ka fahimta. Amma kuma in baka gane ba, Allah yana jibin zuciyarka kuma ya baka lada. Ko da ka ba da inda bai dace ba, wannan bai shafe ka ba. Har ila yau hadisin Imam Abu Huraira dake cikin Sahih Bukhari da Muslim yake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa wata rana wani mutum yake faɗi da safe, yake cewa da safiyan nan la usaddiqanna laylata bi sadaqatin, a daren nan na yau lallai zan yi sadaka da sadaka. Bai faɗi yawan sadaka ba, bai kuma faɗi waye zai ba ba, kawai ya dai ce ya nizamta ma kansa zai ba da sadaka. Da ya fita ya ba da sadakar, sai ya yi rashin dace a ido na mutane, shi bai sani ba, sai ya ba da sadakar, amma sai ya ba karuwa. Karuwa ce wadda ya gani kuma ya ga ita ya kamata kila dan halin buƙata, sai ya bata. Mutanen da suke kusa suka ce, sai suke magana, suke cewa a'a, subhanallah, wani ya rasa wanda zai ba sadaka sai karuwa. Da ya ji sai ya ce alhamdulillah ala zaniya, ce ni dai na gode ma Allah tunda dai sadaka ce na ba da dansa, ina fata ya karɓa, ko da yake wanda wacce aka ba karuwa ce, wannan kuma iko na Allah shi ya rage akan karɓa. Saboda ya wala Allah ko dan ya ga karuwa ce ya ba, gobe sai ya sake, sai yake cewa la usaddiqanna al-layla, wannan daren zan ba da sadaka. Da ya fita ya ba da sadakar, sai kuma ya ba wani mai kuɗi wadatacce. Kaga ƙara mai ƙarfi ƙarfi kenan. Shi ma mutane waɗanda suke ‘yan sa ido ba su shiru ba, sai suka ce a in ba abin wane ba, da dai ƙila su ce ga mu ga irin su, yanzu a rasa wanda za a ba sai dai wani a ƙara mai ƙarfi ƙarfi. Sai ya ce alhamdulillahi ala gani, na gode ma Allah domin sadaka ta na ba da ita ga wanda yake wadatacce. Ya kuma sake cewa zai ba da a kwana na uku, la usaddiqanna al-layla. Da ya zo ba da sadakar a kwana na uku, har ila yau sai kuma ya ba wanda bai dace ba, amma bai sani ba, sai ya ba ɓarawo wanda ke neman ya ƙwace naka kuma ka miƙo mashi. Kenan ka ce gobe ya zo kenan, in wannan da ya ƙare ya wannan da ka bashi ya ƙare ya zo. Shi ma mutane suka magana akai, ya ce alhamdulillah ala sare. Hadisin nan manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da ba mu bayani cewa wannan mutum sai aka aiko masa da sanarwa, ba faɗi ta ina sanarwa ta zo ba, aka faɗa masa cewa sadakar sa an karɓa, da sadakar da ya ba karuwa, da wadda ya ba mawadaci, da wadda ya ba ɓarawo, duk Allah ya karɓa, domin ya yi da niyya ya kuma idan Allah. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Sai aka ce to amma Allah ya yi amfani da waɗannan hikimomi ne aka karɓa, an amfani da niyyarsa, sannan sadakan nan da ya ba karuwan nan, wala Allah talauci ne yasa ta karuwanci, ana fatar ta yi amfani da wannan dukiyar domin ta samu hanya ta madogarar rayuwa. Kila ya zama mata sanadin barin karuwanci, domin in ta samu abin da za ta yi sana'a ta ɗauki nauyin kanta, kaga sai ta ji tsoron Allah ta kuma kame kanta, kaga ya zama taimako na alkhairi. Shi kuma mawadaci da aka ba wannan sadaka, wala Allah ya zama taimakon gobe shi ma ya tunani ya ba da, zai ce a zai wane da nafi Wannan talakan ya zo ya bani sadaka, to ashe ya kamata ni ma in ba da. Kaga an koya mashi, in bai iya ba an koya mashi, ya zama hanyar alkhairi. Shi kuma barawo wala Allah shi ma ya samu jari wanda zai samu wato ɗaukar nauyin rayuwarsa ya kuma bar sata. Saboda haka abin da ake so idan mutum ya zo ba da sadaka, ya tsarkake niyya, ya kuma ba da gwargwadon abin da yake bayyana gare shi na halin wanda zai ba, ya ƙoƙari ya ba wanda shari'a ta ce, ya kuma nemi yardar Allah, sai Ubangiji madaukakin sarki ya karɓa masa ya kuma ba shi lada. Idan Allah ya tashi ba shi lada, zai ba shi ne a gwargwadon niyyarsa, zai kuma ba shi ne gwargwadon abin da ya yi na ci gaba da shimfiɗa alkhairi a cikin al'umma. A wannan gaba har ila yau ba za mu ƙetare ba, yana da kyau mu ambato wata kisa takaitacca wadda take cikin kisar ta Banu Isra'il. A zamanin Annabi Musa alaihi salam ta faru. Wani mutum ne da matarsa da iyalinsa suke cikin talauci, talauci wanda ya kai ya kawo, sun rasa ina za su sa kansu, abinci yana buwayarsu, da ƙyar suke cin abinci a gida. Sai suka yi shawara su je su samu Annabi Musa alaihi salam su roƙa dan ya roƙi Allah, Allah ya kawo masa wadata ya yi musu talauci. Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah, sai Ubangiji ga bayanka sun zo kawo koke ya zuwa wakilinka a cikin al'umma, shine Annabi Musa alaihi salam. Suna koken talauci, suna roƙon Allah ka yaye musu, ka ba su wadata su samu kuma kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah, ina roƙo da ka ba waɗannan bayi naka wadata. Allah sai ya karɓa addu'ar Annabi Musa alaihi salam kai tsaye, amma kuma aka ba da sharaɗin cewa za a ba su wadata, amma wannan wadata tana da iyaka. Za a ba su wadata na su samu abin da suke so, amma za su ci su sha su wadata na tsawon shekara ɗaya kawai. Daga shekarar nan ta ƙare, to kuma shi kenan za a koma gidan jiya. Aka faɗa musu, suka ce alhamdulillah, sun gode ma Allah. Saboda haka Allah ya kawo musu wadata ta kai tsaye, suka samu wadata, suka wayi gari mawadata bayan da an san su talakawa. Me za su yi? Wannan fa wadatar, wannan fa kuɗin, wannan samun fa na tsawon shekara ɗaya ne. Kaga in za ka kawo irin wannan a cikin mutanenmu yanzu, ai sharholiya ce za a buɗe, bagade bagade, ai abin da ake kafin shekarar ta ƙare. Suka zauna shawara da shi da matarsa, sai matar shi ta ba da shawara, take cewa abin da take ba da shawara shine su yi ƙoƙari da wannan dukiya da wadata da Allah ya ba su, su gina gida, gidan nan wanda za su zauna a ciki, kuma su gina wata farfajiya a cikin gidan inda za su riƙa dafa abinci kullum suna taimakon talaka da gajiyayyu da marasa galihu. Su kuma yi ƙofa bakwai domin ko da wurin shiga kar a yi tururuwa, kada a samu damuwa. Ƙofa bakwai ta shigowa, duk inda mutum ya so ya shigo zai ya shigo. Ga dai lokacin da ake dafa abinci a bisa wadata da arzikin Allah wanda Allah ya ba su na tsawon shekara ɗaya. Ka ji shawarar kirki. Ina waɗanda ke cewa ba a shawara da mata? Kaga wannan kuskure ne. To ku tsaya ku je da shawarar, abin da shawarar ta ba da fa'ida. Mijin ya yarda kuma aka yi haka, suka gina gida, suka yi ƙofa bakwai, suka ci gaba da wannan aiki na tsawon shekara ɗaya. Wadata na ta zuwa, suna taimakon talakawa, ana ta tururuwa, ana zuwa ana cin abinci, ana samun kwanciyar hankali. Shekara ta kai ƙarshe, suna sauraron su ga arziki ya ɗauke, sai aka ga arziki ya yi tazarci. Aka yi shekara ta biyu, arziki bai ƙare ba. Shekara ta uku ma ta shigo, ga arziki na nan. Suka koma wurin Annabi Musa alaihi salam, Allah fa ya mana alƙawalin zai wadata mun shekara ɗaya ne, amma fa gashi yanzu shekara ta ɗaya ta ƙare, ta biyu ga ta uku ta shiga. Annabi Musa alaihi salam ya tambayi Ubangiji, Allah, ga abin da ya wakana a cikin bayan Allah waɗanda kai ma alƙawarin wadata na shekara ɗaya. Sai Ubangiji yake cewa waɗannan bayi ni na buɗe musu ƙofa ɗaya ta arziki, amma sun buɗe ma bayi na ƙofa bakwai ta arziki. Shi saboda haka arzikinsu yana nan dawwame a duniya da lahira, ba zai yanke. Kaga wannan Allah ya kaddara kuma an canza kaddara domin kyakkyawan manufa, domin taimakon wani, domin ba ka ci kai kaɗai ba. Abinda ka sa ma ciki ai rabon masai ne, wanda ka ba wani kuma shine naka. Allah ya sa mu gane wannan karatu. A wajen cin abinci, Manzo sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa hakaito yana cin abinci shi kaɗai ba, ko dai ya ci da iyalansa ko da 'ya'ya ko da sahabbai, domin dai a samu fa'ida. Amma mu yanzu a azumin nan ma wani in ya ji sallama sai ya cinye lema kafin ya ce wa alaikum salam, dan kada gane ga abin da yake. Wal'alla saboda talauci da kuma rashin ganewa. Amma mu sani duk sadda ka taimaki bayan Allah, duk sadda ka suturce ma wani damuwa, duk sadda ka sanya farin ciki a zuciyar bawan Allah, to Allah kuma zai yaye maka damuwa ta duniya da lahira. Allah Ubangiji ya samu dace. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Na'am.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, ana ba da wannan sadaka ko kuma zakka ga alfuqara, talakawa, fakirai. Sannan fakiran alladhina uhsiru fi sabilillah, waɗanda aka tsare su aka kuma hana su kai da komo ko yin sana'o'i ko tafiya yin fatauci, domin su tsaya su yi tanadi ko kuma don su yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. La yastati'una darban fil ardi, waɗannan mutane ba sa iya yin tafiya ya zuwa ƙasa, ba sa iya yin tafiya na kasuwanci ko fatauci ko yin noma ko yin wani aiki, domin sun tsaya ne don tsaro na mutunci na musulunci. Sojoji ne na musulunci, sun tsaya domin kariyar musulunci, suna shagalce da koyon yaƙi, suna shagalce da koyon harbi, suna kuma shagalce da motsa jikinsu da kuma tanadi na ƙoƙarin tsaron musulunci da musulmai. Saboda haka ba sa iya yin tafiya don yin wani kasuwanci ko yin wani aiki wanda za su samu abin da za su ɗora rayuwarsu a kai. La yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf. Jahili in ya gansu sai ya ɗauka wadatacce ne saboda kamun kai, saboda wadatar zuci, saboda qana'a. La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane akan naci. Ta'rifuhum bisimahum, kana gane su da alamomin su. Menene alamomin su? La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane bisa ga naci, ba sa yi su yi su yi su ta yi. Malamai suka ce kalmar la yas'aluna an-nasa ilhafan tana nufin ba sa roƙo su kuma sake yi, in ma ya wajaba ya kama ya zama tilas. Wasu kuma suka ce roƙon ma ne ba sa yi gabaki ɗaya, suna nan a cikin yanayin da Allah Ubangiji ya kaddare su, suna da wadata ta zuci. Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi ya ku mu'minai, Allah ya san da shi, Allah kuma zai muku sakayya akai. Wannan aya ya ɗan uwa ta sauka a asali a wasu mutane da ake ce ma Ahlus suffa, wato wasu mutane waɗanda aka tara su a wajen garin Makka, suka zauna kusan tsawon shekara, kusan tsawon lokaci suna ƙoƙarin tanajin jikunkunansu da koyon harbi da kuma yin wasu abubuwa na tanadin yaƙi don ɗaukar kalmar Allah. A lokacin ba sa iya noma, a lokacin ba sa iya kasuwanci, ba sa iya fatauci, sannan kuma duk wata hanya da za su samu su ci da su da iyalansu babu. Sai Ubangiji yake nuna cewa ba da sadaka ga irin wannan mutane ga su dai fakirai ne, sannan kuma ba su shine mafifici domin suna da wani ƙarin buƙatuwa bayan zaman su fakirai. Menene fakiri a musulunci? Idan kalma ta alfuqara ko kuma ta almiskin ta zo, a mafi rinjayen zance na malamai, malaman fikihu da malaman hadisi da wani yanki na malaman lugha, Idan aka ce alfuqara aka yi shiru, to ta hada hadda almasakin. Haka nan idan aka ce almasakin aka yi shiru, ta hada hadda alfuqara. Na fata an fahimta. Kenan da aka ce lil fuqara a nan hadda miskinai. Idan kuma aka ce miskinai ba a ce fuqara ba, duk dai su ne. Wane ne faƙir? Akwai zance mai faɗi dangane da gane mutumin da shi ne faƙiri. A mafi zance wanda ya fi wato rinjaye shine mutumin da baya da abin da yake iya biyan bukatunsa na rayuwa. Kaga akan wannan fahimta ashe ko akwai fakirai da yawa. Na fatan fahimta. Mutumin da baya da abin mallaka, idan aka ce yanzu a rufe ƙofa, to da an yi sati ɗaya ko wata ɗaya in yayi ƙoƙari, to sai fa ido ya fi fito, ma'ana don babu wani abu. Ai ba na jin lokacin da aka yi kafi na kwanaki can baya, an yi sati ne kafin kwana 3 ai mutane sun mutu. Wani mafi yawan mutane kota yau ne yanzu, a nemo ne a ci, a haka ake rayuwa. Amma don an yadda an kuma mika al'amari ga Allah, kake ganin mutane shar, kake ganin suna ta haske, suna annashuwa, hasken karatun alkurani da hasken salatin manzo sallallahu alaihi wasallam. Yunwa ba ta tasiri inga imani da kana'a. Saboda haka fakiri shine mutumin da baya da abin da yake iya biyan bukatocinsa na rayuwa, sannan kuma baya da ƙarfi na tsayuwa ya bi hanya ta kasuwanci wanda zai ɗebe ma kansa takaici da damuwa. Miskini shi kuma shine wanda yana da abin da zai yi buƙatar sa mai yawa, amma ba ta cika duka ba, amma ya fi fakiri. Ma'ana kaga a fahimta ta malamai, miskini ya fi fakiri. Fakiri shine ƙasa, sannan miskini shine na kusa kusa, ma'ana shine wanda ya fi idan ana aunawa. Wata fahimta tana zuwa ma mutane idan aka ce miskini, musamman a irin wannan yanki namu, shine mutumin da ya rasa wata gaba ta jikinsa, wala Allah kila makaho ko kuturu ko gurgu ko wani mai wata lalura, wanda kuma ba haka ba ne a shari'a. Domin da yawa gurgun da ya fi mai kafa masu kafafu wadata, ko ba haka ba? Da yawa makahon da wadatacce ne. Saboda haka ba wai makantacce ke sa ta maskuni ba, ba gurguntacce ke sa ta maskuni ba, ba kuturtacce ke sa ta maskuni ba, a'a, rashin abin yi da rashin halin shi ke sa ta maskuni. Saboda haka ire-iren waɗannan mutane su ake ba zakka, su ake ba sadaka. Amma kuma a wannan hali mutanen da suke ba su da abin da za su iya biyan bukatun rayuwarsu, kuma ga su an ɗora musu nauyi na tsaron mutuncin musulunci, na zama sojojin don kariyar musulunci, to sun fi kowa dacewa a ba su sadaka a wannan babin. Shi yasa aya take cewa lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, waɗanda aka tsare su domin yin aiki don ɗaukar kalmar Allah, waɗanda kuma suna da wata sifa mai kyawu, ba sa iya su nemo, ba kuma su da hanyar yin wani kasuwanci, suna da wata kyakkyawar sifa wadda jahili in ya gansu sai ya aza wadatacce ne. Wannan kuma ita ce ake cewa sifar mumini ta zama komai talauci, a yi ƙoƙari a tsarkake jiki, a kuma yi ƙoƙari abin da Allah ya hore a wanke shi, a shigo cikin jama'a a yi sallah, a gode ma Allah. Buƙatar ka kawo ta wurin ibada. A lokacin da wasu ke sakko zuwa gidajen shugabanni, zuwa gidajen 'yan siyasa, zuwa gidajen masu wadata, kai kuma yi sakko ka zo gidan allazi yu'ti, allazi la mani lima a'ta wala mu'ti lima a'ta. Wala in ya baka ba mai cewa a'a, in kuma ya hana ka ba wanda ya isa ya miƙa maka. Ya sammako masallaci, tashi da daddare a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sauko sama ta duniya, yake cewa ina mai neman gafara, ina mai tuba, ina mai buƙata. Faɗa ma Allah bukatarka, yi kuka daga kai sai kai, wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ayna. Faɗa ma Allah bukatunka, ka gani Allah ba zai karɓa maka ba. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Da yawa mutane suna kuskure, mutum ya kai kuka gidan mutuwa, buƙata ta same ka, damuwa ta same ka, maimakon ka faɗi ma Ubangiji, maimakon ka tsaya tsawon lokaci ka yi ibada, ka faɗa ma Allah, ka kuma samu wadatar zuci.
Ka jira, ka sanya imaninka a Allah, kaga Allah ya kawo maka agaji na gaggawa. Sai mutum ya watsar da wannan ya yi sammako gidan wani wanda shi kuma kila lokacin da sai ya gama shanye labarin. Mutane suna da wannan ɗabi'a, ya zauna shiru yana jin Allah yi iyali kaza, yara kaza, a gida kaza, ba a ci ba, ba tsaba ba me ba, sai ka gama sai ce kash, kana ina shekaran jiya na yi rabon. Kaga ya gama shanye maka labari, baka da sirri, kuma bai biya maka buƙata ba, ya ƙara maka takaici da bakin ciki. Amma da ka bar abunka daga kai sai kai, da Allah madaukakin sarki zai kawo maka gaggawa, zai kawo maka taimako na gaggawa. Hadithul qudsi yake cewa ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakara. Allah yake cewa ina nan inda bawa na yake zato na. Da yawa bayan Allah waɗanda ke da imani mai ƙarfi, da abu ya kasa a gidansu, da sun yi nafila raka'a biyu sun roki Allah, kafin buƙatar ta tsanani sai da Allah ya kawo taimako. Shikenan, a lokacin da wani ya fita yana fagamniya, su kuma sun tsaya ma Allah, Allah kuma ya karɓa musu. Shi yasa wasu ke cewa 'yan kasuwa sun fi ma'aikata imani kuma sun fi samun wadata. Domin in kana bin ɗan kasuwa bashi, in ka je wajen shi da safe, wane na zo bin bashi, zai abin da zai ce maka, to ga mun fito, je ka zuwa maraice mu ga abin da Allah zai yi. Ko ba haka ba? Amma ma'aikaci ba ya ce maka, yaushe zai ce maka? Ce to ai dai ka jira, kai wa ke bin bayi, wa ke zuwa tsakiyar wata? Ko ce maka farkon wata, da lallai kai ma dai yaushe zan zo? Ce to sai dai ka saurara ka jire zuwa ƙarshen wata. Ma'ana shi bai da wani zato, bai da wani tunanin alkhairi sai ƙarshen wata. Kaga in mutum ma bai da gaske ba, an kashe mai zuciya. Amma shi ɗan kasuwa kawai zai ce je ka gewayo, domin ko yanzu ne ko an jima yana nan yana zato daga wajen Allah. Wannan kuma shine ake son zuciyar mumini ta zama akan haka. Mutum ya zama bainal khawfi war raja, yana ƙauna yana kuma fata daga wurin Ubangiji. A lokacin da ake kaunan nan ake fata a wurin Ubangiji, sai a zama cikin sifa mai kyawu. Ta'rifuhum bisimahum. Ga dai shi jahili yana tsammanin wadatacci ne, amma ba wadata a tare da su in banda kana'a da kuma godiyar Allah, godiyar zuci. La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane tare da naci. Wannan sai yake nuna mana idan lalura ta kama kai roƙon bisa ga lalura, to kai ma'ana ka buga, babu a gida, babu a waje, ba a banki, babu a abokai, babu a makwabta, babu a dangi, babu hanyar samun rance, babu hanyar jingina, abinka ka ɗaga a sayar ba a sayar, babu mai saye, ko kuma babu abin saidawar, ka bi dukkan hanyoyi ka kasa samun abin da zai warkar maka da damuwa, to sai ka yi. Idan ka yi kuma ba wajibi ba ne, ba lallai ba ne ka zazzage cikinka. Kawai ka ce wani ina da buƙatar kaza, in Allah ya sa kana da karanta maganar mai za ka yi. Ka san mafi yawan abin da wasu ke gani sai ya faɗi lalurar domin a girmama abin, ko mabarata a hanya wani mutum wani zai zo ya ƙarya ma ya faɗi maka abin da ba shi ne ba. Ɗazu a wajen wata lacca yana faɗi wani mutum da ya taɓa tare ni a hanya a wani wuri, matashi, yake ce min da Allah yana neman taimako. Taimakon da yake nema shine na kuɗin mota, domin yanzu nan aka faɗa mashi cewa mahaifin shi Allah ya mai rasuwa. Kuɗin da ma zai shiga mota ya je don a yi janazar tare da shi na mahaifin shi bai da. Saboda Allah ya baka kasa taimaka ma wannan, sai dai in baka da taimaka. Saboda haka abin da Allah ya bani iko na bashi. Bayan wasu watanni can sai baban nashi kuma ya sake mutuwa. A daidai wurin kuma sai gashi, ka san wani mai son ka abin ka ya fi ka wani mala, shi bai san ido na da ya kalle shi can bai kuma har yanzu na gane shi. Sai gashi kuma sai kuma wai kuma dan rashin dabara, kuma irin wannan abin baban nashi ne yake ta kashewa don ya samu wani abu. Ba alkhairi, ba alkhairi. Saboda haka da yawa ma wasu ƙarya suke yi, suna ganin wai sai sun faɗi hakan nan ne sannan za a ba su. In buƙata tilas ya kama, nemi buƙata, ba dole sai ka Daka ma cikin ka wuka ba. Idan ka samu fa biha ni'ima. Sannan idan ka yi tambayan nan, kada kuma ka tambaye shi da azhur da la'asar da magariba da isha'i, ana kiran isha'i har ya kafa ya ce kai in naje masallaci za mu haɗu da wani. Kaga ka hana shi zuwa masallaci, ka dame shi. Shi kuma yana son ka gane cewa duk wai a mai ake cewa duk kanwar jaci, shi yana ƙoƙarin ya rufe asiri ne. Dan kai kana ganin wai ma in ya ce maka bai da wai ma yiwa kamar wani a ce baya da to wani nawa ne da yawa ma ba su da gwamnati ma na bashi, ko ba haka ba? Ka tambayi mutum ɗaya ka ga bai baka ba, to sai ka shiru. Shine la yas'aluna an-nasa ilha. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yayi tambaya amma yana da wani abun da zai rayuwa, yana da ko da gurgudan ukiya ne guda ɗaya, to yayi ilha. Saboda haka sai in baka da, ka bi dukkan hanyoyi babu. Sannan na biyu, idan ka yi tambayar kar ka sake. Wannan ya uwa yana da kyau mu gane wannan darasi da kyau, domin a cikin dangi yana kawo baraka da kuma lalacewar zumunta. Duk wanda Allah ya ba abu na wadata a cikin ƴan uwa, ko na noma ko na kasuwanci ko na wani abu, to sai fa ya kai zuciya nesa. Duk sanda ya ce babu, sai a koma gefe a ce haba, bai da imani, bai da imani. Amma sanda ya ba da kuma ba za a ce ai yana da imani ba. To ka sani cewa musulunci baya son roƙo, yana son nemi naka, yana son hanyar da za ka yi ka samu komi karanci, ka samu wadata da kwanciyar hankali. Sannan in lalura ta kama, yi ƙoƙari ka bi hanyoyin warakar lalurar da kanka, ko kuma cikin iyalanka ko cikin gida, kada sirrin ka ya fita waje, ai maka dariya kuma ba za a baka ba. Idan kuma lalurar ta kama a fita wajen kai tambaya ɗaya, kar ka sake koma tambaya. Ayar tana nuna mana in mutum ya koma ga tambaya ya fita cikin waɗanda ake yabo a nan, ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Duk kuma abin da kuka ciyar saboda Allah, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya sani, zai yi sakayya. Allah Ubangiji ya saka mana ga abin da muke yi dansa. Allah kuma ya ba mu ikon wadata. Babban wadata ita ce wadatar zuci. Yanci kuma shine sakin mutum ya nema da kansa. Duk sanda aka zaunar da mutum aka ce anshi anshi, to an kashe shi, an kashe zuciyarsa. Wani tsuntsu da aka taɓa sawa a keji, yana cikin waƙoƙi na Larabawa, aka yi mai keji na zinare, kuma ana ba shi abinci safe, rana da maraice, baya yankewa. Ana nan ana nan, wata rana da ya ga ƙofa sai ya gudu ya tsere. Mai waƙar yake cewa qad kana indi bulbul fi qafasin min zahabi wa lam akun ahrimuhu min mat'amin aw mashrabi ففر مني ونأى بدون أدنى سبب وقال لي حريتي لا تشترى بالذهب. Yace ina da wani tsuntsu da nake so, sunansa bulbul, na yi mai wani keji na zinare, ina ba shi abinci bai yankewa safe da maraice da rana duka. Amma ana nan da ya samu hanyar tserewa sai ya tsere. Ya ce a'a, bai yarda da a zaunar da shi ana ba shi ba, ya fi son ya je ya nema daga arziki wani wurin Allah wanda shi ke arzita kowa. Ba wani dalili na rashin ci ko sha, ga kuma girmamawa na gefen zinari. A ƙarshe da ake tambaya ta dan me, sai ya ce hurriyati la tushtara bi zahabi, yanci na ba za a sayi shi da zinari ba, yanci na yafi ƙarfin zinari. Saboda haka mu sani cewa yancin mu a matsayin mu na mutane waɗanda Allah ya ba mu basira, ya kuma ba mu hanya ta neman abin da ya kamata mu nema ta kowane gefe, ya ba mu lafiya da ƙarfi, mu nema daga wajen Allah. Allah kuma ya yi alƙawarin ba duk wanda ya fita nema don sa zai kuma ba shi dacewa. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙarfafa mana zukatanmu. Na'am.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار Bayan Allah waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu waɗanda Allah Ubangiji ya sanya a hannunsu a dare wa nahar da kuma rana. A cikin dare sadaka suke badawa, a lokacin yini ma badawa suke, sirran wa alaniya, suna ba da wannan sadaka a asirce ko kuma a bayyane. Falahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan mutane suna da lada wadda Ubangiji ya yi tanadi zai kuma ba su a wajen Ubangiji, lada wadda ba za a rage musu ba, lada kuma wadda ba za ta ɓace ba. Wala khawfun alaihim, sannan babu tsoro a tare da irin waɗannan mutane. Wala hum yahzanun, sannan kuma ba sa baƙin ciki. Wannan aya uwa tana ƙarfanta mana bayani game da infaqi, wanda yake tun jiya muka shiga ayoyin da suke magana akan infaqi. Aya ta farko wadda ta fara mana magana, wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha ya'lamu. A ƙarshen ta sai Ubangiji ya ce wa ma lil-zalimin min ansar. Azzalimai ba su da wanda zai taimake su, ba wanda zai agaje su, ba wanda zai cece su, waɗanda suka ƙi yin infaqi don ɗaukar kalmar Allah ko don taimakon al'umma. A aya ta ƙarshe kuma sai take cewa fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu baƙin ciki, babu tashin hankali a tare da mutane waɗanda suka yi wannan aiki. Menene aikin da suka yi? Dukiyar da Allah ya ba su, ba su yi rubda ciki ba, sun yi ƙoƙarin fidda haƙƙin Allah a cikin wannan dukiya. Sun ba da wannan dukiya ga waɗanda Allah ya ce a ba. A duk lokacin da aka ƙwanƙwasa masu, babu tsangwama, babu kuma korar mutane, ba harara, babu ɓata wato huska. Gwargwadon abin da suke iyawa suna badawa. Da dare in an ƙwanƙwasa masu za su ba da taimako ga waɗanda Allah ya ce a ba. Da rana ma idan an nemi taimako za su ba da. A asirce idan ya kama su ba da, a asircen za su ba da. Idan kuma ya kama a ba da a bayyana za su ba da. Almuhimmu dai niyya, yi dan Allah. Idan sun yi dan Allah, sawa'un a asirce ne ko a bayyane ne, Allah madaukakin sarki ya sani kuma zai karɓa daga wannan aiki nasu. Waɗannan mutanen, wannan aya take cewa Allah madaukakin sarki ya musu tanadin lada na wannan aiki nasu. Kuma Indiya ta Ubangiji yana nufin an aje musu a irin ajiyar da ba ta gara kuma ba ta gunda, a ajiyar da ba a tunani ko fargaba cewa za a waiwayi ajiya a ce a'a a jira, ko kuma a'a sai an sai da wani abu, ko kuma a'a aiko abin nan ya samu matsala. Ajiya a wurin Ubangiji babu inda ajiya ta fi samun aminci da amana da kwanciyar hankali irin abin mutum a ce yana wurin Ubangiji. Ladar suna wurin Ubangiji, saboda haka ba su da tsoro a lokacin da mutane ke cikin tsoro. Tun kuma daga duniya za a ga suna da rayuwa mai kyau, za a ga sun bambanta a cikin masu kuɗi da wadata a cikin mutane, za a ga ana ambaton su da alkhairi, za a ga talakawa na son su, suna yabon su, suna masu addu'a idan abin damuwa ya same su, suna taya su jaje idan kuma wani abin alkhairi ya same su, suna taya su murna. Idan Allah ya karɓe su, talakawa za su shincirundo don yi musu sallah da addu'a, su raka su domin suna jin damuwar Allah ya karɓi wani bawansa wanda ke da rana a cikinsu, wanda yake musu alkhairi. Kaga wanda ya rayu rayuwa irin wannan a duniya, ina baƙin ciki, ina kuma tashin hankali. Amma wanda ya rayu tare da maƙwabtansa suna tsoki in ya wuce, suna mai fatan sharri, suna cewa Allah ya kawo ranar da wal iyazu billahi. Idan abun damuwa ya same shi suna cewa Allah ya ƙara. Idan an yi rasuwa wajen gidansa suna cewa mai mutum zai je ya yi. Wasu ma in dai ba dan abin nan da ake fitarwa ba na a ci a sha, shi kaɗai zai kai wasu. Ba kuma za a ga mutane cikin tawaga ba na tafiya. Wannan kaga rayuwa ce ta kunci, ga wadata amma rayuwar ba amfani, domin ba su yi abin da ya kamata ba a cikin al'ummar da Allah ya halicce su a ciki. Ba su ba da haƙƙin Allah ba balle su samu taimako da kuma so da kuma wato kyautatawa na mutanen da suke rayuwa. Tun a duniya in mutum ya samu wannan ya samu baƙin ciki da tashin hankali. To balle fa a gobe alkiyama, balle a gobe alkiyama a inda ake cewa masu kuɗi za su zo ɗaurarru a gobe alkiyama. Wanda Allah ya ba wadata a ɗaure zai zo gaban Ubangiji, za a tambaye shi Akan abin da Allah ya bashi na dukiya, kwabo ina ya same shi kuma kwabo ina ya kashe shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza, sai fa wanda da aka bashi ya ba da dama, ya ba da hagu, ya ba da gaba, ya ba da baya, ya yi taimako safiya da maraice, ya kuma ba da asirce da kuma a bayyane, ya yi iya ƙoƙarinsa tare da ikhlasi da kuma kwaikwayon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ire-iren waɗannan irin su Usman dan Affan, Allah ya ƙara masa yarda, irin su Abdurrahman dan Auf, irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, waɗannan su gaba ɗaya su aljannan ma suna da tiket ne ba ma su ɗaya ba. Su aljanna ta su garantin ma yana nan a ko'ina. Saboda haka su magana su tashi a ɗaure ba ta taso ba, domin su an ba su aljanna kai tsaye tun suna raye. Garanti wanda aka baiwa damar ya shiga aljanna a farko, a buɗe masa a farko, Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya miƙa masa. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu an ba shi aljanna a wurare daban-daban, Umar ma haka, Uthman ma haka, Ali ma haka. Sannan kuma ga irin taimakon da suka yi na arzikin da Allah ya ba su. Saboda haka mawadaci wanda Allah ya ba arziki yayi wannan gagarumin taimako, Allah madaukakin sarki zai ba shi automatic ticket ta inda zai shige cikin waɗanda a cikin aljanna, a cikin waɗanda ma sai dai a same su a can. Kaga maganar a cewa wai sun tsaya a waje ana hisabi tsawon shekara 40, farkon waɗanda za su shiga aljanna bayan annabawa da manzanni talakawa ne daga cikin muhajirai da al'ansar, sannan talakawa daga cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma fa talaka wanda ya yarda da talaucin da Allah ya aza masa, talaka wanda ya samu wadatar zuci, wanda ya bautata ma Allah, wanda ya tsaya bisa ga sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bi alqur'ani da karantawar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda talaucin sa bai haukatar da shi ba. Kafin a ce wani abu ana cikin aljanna. Mai kuɗi ko yana waje ana hisabin tsawon shekara 40, sai bayan an gama hisabi ya shiga. Idan ya haɗu da talakansa, talakan da suka saba a duniya, talakan ya ce mashi Alhaji wane, tun da aka shigo ba mu samu haɗuwa ba, a wani gefe kake? Ya ce a ya shigowa yaushe, ai shi sai bai shigo yanzu shekara 40 ya aka yi? Ya ce hisab, tambaya ina aka samu kwabo, ina aka kashe. Zubar da ke fitowa daga jikin wanda ake ma irin wannan tambaya tana kosa da raƙumi wanda ke cikin matsanancin kishirwa. Kaga ashe ma in mutum ya dubi wannan sai kaga cewa samun ma ko to a dai samu, amma kuma ya zama abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah ya ya gafarta mana. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ya ƙara mana lafiya da kuma ƙarin ƙarfin gwiwa ya zuwa ayyuka na alkhairi a wannan wata mai albarka. Ina roƙon Ubangiji madaukakin sarki da ya ƙara ma wannan majalisi albarka. To, masha Allah, wata baiwar Allah ta kawo, ta aiko da alƙur'anai guda huɗu, wato ta fanso sababbi, ta kuma bayar sadaka don a karanta, zan mata sadaka jariya a wannan masallaci. Muna fatan Ubangiji ya karɓa wannan sadaka tata ya kuma ba ta lada. Allah ya sanya a cikin ma'aunin ayyukanta a ranar da za ta amfana da shi a gobe alkiyama. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki da ya ƙara ma ire-iren waɗannan bayi alkhairi da albarka a cikin rayuwarsu. Wannan kuma baiwar Allah ta buɗe mana ƙofa wanda kuma lokaci ba zai ba mu damar bayani ba. Idan Allah ya mu gobe za mu yi bayani ire-iren abin da ya kamata mu yi tun daga farko a wannan wata mai albarka. Allah ya sa mu dace. Ana sanar da ni ɗan uwa akwai wani bawan Allah da ake ce ma Sani Mai Jamma, mutane sun san shi, yana gidansa na zaune a kan hanya a wannan gari na samun, wanda aka fi sani da Honorable Sani Mai Jamma. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya karɓi bakuncin sa a yau, ya karɓa kiran Allah, ya koma ma Allah, Allah Ubangiji ya karɓe shi ya kuma rasu. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya karɓi bakuncin sa, ya kyautata makwancinsa, ya yafe masa kurakuransa, ayyukan da ya na alkhairi Allah Ubangiji ya karɓa.
Inda kuma aka samu kuskure, Allah Ubangiji ya yafe ya gafarta masa. Allah ya gafarta mu dukkan mamatanmu. Allah kuma mu da muka rage, Allah ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki da ya ƙara ma rayuwar mu albarka, da ya ƙara fahimtar da mu cewa ita wannan mutuwa, kamar yadda aka bayani a jiya, tana nan a wuyan kowa. Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma gobe da Allah ya samu.